A wannan darasin za mu yi bayani akan mailto links, ok? Mu tafi cikin bidiyon. Menene mailto? Mailto ana amfani da ita a cikin website domin ba ma client damar turo email a zuwa email ɗinka kai tsaye. Ta ake haɗa mailto? Well, bari mu buɗe text editor namu. So da farko dai za ka haɗa a tag, wato anchor kenan ko? Gashi nan. A, ok, so bari mu kulle. So ga opening, ga kuma closing. So a nan ciki za ka buɗe href. Href attribute ne, na maku bayani akan me ake nufi da attribute ko? Gashi nan href equal. Ok, sai ka sa double quote ko? Ok, so a nan ciki za ka saka mailto. Gashi nan mailto. Kuna gani? Kun ga yacce yake nan. Email kamar email kenan. Mail za ka ce mail to. Ok, so amma a haɗe yake a nan mail to. So turanci ne sai aka haɗe. Sai ka sa colon, ga ta nan. Ok, so a nan ciki za ka sa email ɗin kamfaninka. Ok, so menene email ɗin kamfaninmu? Bari kawai mu ce support, oh, support@hausastack.com. So kun ga email ɗinmu nan. So yanzu bari in yi copy, sai in taho cikin wannan text editor ɗina, wato Visual Studio Code, sai in yi saving. Gashi nan ne saving. So bari mu buɗe file namu. Ke ga inda muka ajiye HTML file namu, bari in yi double click akai. So kuna gani, gashi nan, amma ba abin da muka gani a nan. So me yasa ba mu ga komai ba? Saboda ba mu aje komai a nan ciki ba. So duk abin da ka aje, kamar yanzu misali bari mu buɗe text editor ɗina. So na gaya muku sai ka ba ma link yana da text, so sai ka sa text a wajen nan. Za ka iya cewa send email. Ok, sai mu save. So bari mu taho nan. Oh, bari in yi cancel. Bari in yi saving, in taho nan haka, sai in yi paste. Ok, so ga nan na yi save. So bari in yi refresh. Ka gani, send email. Za ka iya cewa send an email, but kawai wannan mun yi shi ne domin testing. So ka samu ka sa turanci mai kyau a wajen. Ok, so bari mu taɓa a nan, ku tsaya ku lura ku ga me zai faru idan na taɓa. So gashi nan na click a kansa. So ku jira ku gani. Za ku ga gashi nan ta buɗe wannan email box ɗina. So idan mutum ya yi login ɗin email ɗin shi ko a Microsoft ne da dai sauransu haka, ya danganta da operating system ɗin da kake amfani da ita. Direct kawai za ta kawo ka wajen da za ka tura ma kamfanin email. Za ku ga email ɗin da muka saka a nan. Kun gani, shi yasa aka ce mail to, wato zuwa wa. Gashi nan, kun gani, gashi nan support@hausastack.com. So shi yasa ta sa a shi a nan wajen direct kawai kai tsaye. Kun gane ko? So idan kana so ka haɗa da wani email, za ka saka comma, ga comma nan. Ok, sai ka saka wani email ɗin. So in misali kana da emails guda biyu, ɗaya kuma a ce maybe help@hausastack.com. So za ka yi saving ne. Ok, so bari gashi nan na save, bari in kulle wannan window ɗin. Ok, discard. Bari in taho nan sai in yi refresh. So bari in taɓa setting, click again. So ku jira ku gani, direct zai mun adding ɗin second email ɗin da na sa. Kun ga second email ɗin nan ya taho. So direct za ta yi adding ɗin shi. So za ka iya adding ɗin subject. So ta yaya za ka yi adding ɗin subject a wajen nan haka? So yacce ba wai sai client ɗinka ya cike ba da kanshi. Ok, so za ka iya cewa kawai bari in dawo cikin text editor, ta ɗan fi sauƙi yacce za ku fahimta. Ok, so daga ƙarshen wajen email ɗin nan, gashi nan wajen hausastack.com ɗin nan. So a ƙarshe nan za ka saka question mark, gashi nan. Kun gane ko? Ok, so idan ka sa question mark sai ka ce subject, gashi nan subject. Shikenan fa, sai ka sa equal, gashi nan. Ok, so a nan wajen za ka sa su rubutun subject ɗin. Za ka iya cewa kamar maybe help, sai ka yi save. Gashi nan na yi saving. Oh, sorry, ina mantawa da ina cikin nan ne. Bari in koma cikin Visual Studio Code sai in yi paste ɗinsa haka, sai in yi save. Bari in yi refresh. Ok, so bari in taɓa setting send. So za ku ga me zai faru. So kun ga daga nan direct ya cike mun, ya yi mun auto, gashi nan ya cike shi, auto complete, gashi nan. Kun ga ya cike shi, ba wai sai client ɗina ya zo ya cike da kanshi ba, amma zai iya editing ɗin shi in yana buƙata. Kun gane ko? So gashi nan direct ya cike mu. So body ɗin ma zaka iya sa rubutun da kake so client ya turo muku. Kun fahimta? Zaka iya sa rubutu ana yace ba wai sai client ɗinka ya cike rubutun da kanshi ba. So zaka iya cike mai shi. Kun gane ko? So zaka taho ne Daga bari mu dawo cikin test, ina take? Ok, ga test ɗin nan. Alright, so a nan wajen ba wai za ka ce question mark ɗin again ba, a'a, sai dai ka saka and, wato da kun ga yanzu ga subject nan na sa ko question mark, sai na sa subject equal to, ga subject ɗin nan. So sai ka ce and da kuma menene muke so mu sa? Bari in yi cancel. Ok, wannan shine body ko da body. Ok, so ana wajen zaka taho ka ce body. Ok, za mu sa and, sai mu ce body, wato a rubutun da ke jikin email kenan, ina ga shine body. Sai ka ce equal, sai ka sa note ɗin da kake so. Ka gane ko? Kamar za ka iya cewa "Send us an email", sai mu saving. Ok, so bari mu cancel ɗin wannan. Ok, so bari in taho nan sai in yi refresh mu ga. So bari in taɓa setting, send, click, na click akan ta. So bari ku gani, gashi nan ta cike mai direct. Kun ga ga help subject kenan, gashi kuma "Send us an email", gashi kuma ga email ɗin da za ta tura ma wannan. In za ka tura ma email guda biyu, na gaya maka, daga nan kawai za ka taho. So a nan wajen za ka sa email ɗin da kake so ka tura. Another email, za ka sa wani email na kamfaninka kamar admin@hausastack.com haka, sai ka yi save. Ok, bari mu refresh ku gani. Bari yi cancel ɗin wannan, bari yi click again. So za ku gani, za ku ga ta linking ɗin email guda biyu, ga admin, ga kuma support, kana kuma gashi nan ta cike. So CC ma in kana so duk za ka iya sa, but in ka sa email guda biyu is enough. Ok, so gashi nan support waye waye. Ok, so haka ake amfani da mailto, yana da matuƙar amfani. Kana kuma ana amfani da shi a wajen contact us da wajen about us haka da dai sauransu. Ok, so Allah ya taimaka.